Allah za a yi tafi, Allah za a yanka.
Sana'a ta rayuwa ta, neman na kaina ne damuwa ta, ni mutunci na nake nema, to me kake yi da damuwa ta?
Alhamdulillah.
Malam, kaɗan tuna baya, shi ya sa mama ta ce mun ka nema, to kar ka Malama karki zage
Alhamdulillah. Allah ya sanya alheri. Na'am. Allah to.
Da ake zuwa a fara ganin mai ba da kati da sauransu, nan kenan kafin buɗe ma kati.
Ni mutunci nake nema, to me kake
Tare aka buɗe ma kati, za a turo ka consulting. Za a turo ka consulting da doctor zai ganka.
Eh, shiga mu yi. To jama'a sai su shigo.
Buɗe kati. Ya abu ya kama na doctor ko wani abu, za ka hau gado a duba. Daga wurin doctor kuma za a gwaji, kana yi shi ka shiga nan. In ya shafi gwaji. Idan gwajin ba shi zai wanda zai ɗau lokaci ne, ba za ka shiga ba ne. Maybe da ana buƙatar ka je maka kwanta.
Na'am. Na'am.
Ɗaki an san haihuwa.
Na'am.
Ko accident aka yi, ana iya yin aiki a nan. Ko accident aka yi, kayan abin da ya shafi jini, ruwa ne. Abin da ya sa aka yi shi kusa da in charge doctor saboda emergency, in wani abu ya zo ko zai taso ya shigo, zai taso ya shigo ne, ba sai ya yi zagaye zagaye.
Nan wurin yara ne.
Don in wani abu ne, misali an ajiye yaro a nan a buga, ba kawai za ka farka cikin wurin ba, ila an ajiye wata tana hanya da za ka bi ta nan ba, sai dai ka bi ta nan. A za ka bi ta nan ya zo nan kuma shi sashin mata. Dinga kwantar da mata zalla za masu da yara abu juna ne. Yara za su saka alaƙar da sauransu. Nan kuma exit door kenan. Wanke-wanken ya kama an kwantar kwana ɗaya, biyu, sati, majinyata wanda suke lura da majinyaci za su ɗan yi hidimomin su da nan da sauransu. A maza za a dinga kwantarwa a nan, maza za a dinga kwantarwa a nan. To idan an kwantar da mace a nan, ko reception ta zo wurin wancan nurse, ba za ta ce miki ki yanko ta nan sai wurin malaman da kika zo ba, saboda kila wani namiji
na waje ƙwarai. Sai ta ba ta da
sai ki shigo wannan ƙofar. Idan mace wurin ma yanzu kika zo, za ki ganta, in na yaro ne za ki shiga ta can.
Eh, na'am, to zo nan. Na an buɗe nan da an gani, ai an buɗe nan an shiga. Ya lau sannan. Na'am, sai ka bayani.
Za a tura nan, za a dinga shiga nan.
Na'am. Alhamdulillah. Allah ya sanya alheri. Kai, sannan sannan. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan lokaci a wannan waje da muka ƙara samun ci gaba a cikin wannan gari namu na Gwada, gari mai albarka, wanda yake gari ne wanda yake da yawan jama'a, tun daga abin da ya yi manyan mutane, malamai, sarakuna, 'yan kasuwa. Kuma Allah ya ƙara mana arziki, ya mana matasa haziƙai, masu ilimi, masu neman nasu na kansu a wannan gari namu, har gashi mun samu likitoci da sauransu. Saboda haka muna godiya ga Allah, muna ƙara muna godiya ga Allah, muna ƙara muna godiya ga Allah, muna godiya ga Annabi Rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna kuma godiya ga iyayenmu na wannan gari na Gwada, gari mai albarka, da dattijai iyayenmu da malamai da shugabanni da sarakuna da 'yan siyasanmu da 'yan kasuwanmu da duk har da yara ƙananu da maza da mata, duka muna godiya ga Allah. Allah ya shige mana gaba. Muna kuma kira ga 'yan uwana matasa, mu yi tsaye, mu dage, mu nemi ilimi, ilimin nan guda biyu, ilimi na addini da na zamani. Duk abin da za a yi da kai a rayuwa na duniya, dole sai da ilimi za a yi. A harkan addini dole sai kana da ilimi za ka zama jagora. Haka a harkan duniya sai kana da ilimi za ka zama jagora. Ba zai yiwu ba ka da ilimi ba ka zamanto jagora. Ba za ka iya zama jagora ko a siyasance ko a harkan wani abu ba sai kana da ilimi. Saboda haka yan uwana matasa, mu tashi mu ta neman ilimi guda biyu ɗin nan, ilimin dama da na hagu. Na dama ilimin addini, na hagu ilimin boko. Wa bil janahaini yatiru da'iru kaza kabir jilaini sara sa'i. Da kafa biyu ne shi mutum yake tafiya. Idan ya sa kafan dama ya daga ya tafi, sai kuma ya sa wannan ya tafi, sai ya je inda zai je. Amma idan aka ce kafa ɗaya gare shi, to akwai matsala.
Haka kuma tsuntsu da fiffike guda biyu ne ke tashi ya ɗaga. Idan aka ce an yanke guda ɗaya, ba guda ɗaya, to shi ma nan an samu matsala. Saboda haka shine ma'aunin ilimin addini da na zamani. Duka waɗannan abubuwa za mu same su ne da ci gaban garinmu, garinmu ya ɗaukaka, ya yi albarka idan akwai ilimi. Kuma wannan ana samun shi ne da matasa, domin idan ya zamanto matasan da ke cikin gari sun tashi suna neman ilimi, suna neman haƙƙinsu na kasuwanci da sauransu, to gari zai ci gaba. Saboda haka muna godiya ga Allah, muna godiya ga Allah da Allah ya mana albarka a wannan gari namu, ya mana mutane kala-kala masu ilimi, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, sarakuna da sauransu. Saboda haka muna gode ma Allah, muna ƙara muna cewa alhamdulillahi. Wannan waje kuma Allah mishi albarka, Allah kuma ya ba wanda ba su da halin haka, Allah ya ba su hanyoyin da za su samu su ma su mallake nasu, albarkacin Annabi Alƙur'ani. Wanda suke kuma kan karatu na fannin lafiya da wani fanni na shashi na boko, duka Allah ma kowa albarka a cikin al'amarinsa, Allah kuma kowa nasibi a cikin al'amarinsa, albarkacin Annabi Alƙur'ani. Wassalatu wassalam ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu murna da ci gaban da abokinmu ya samu na buɗe sabon wuri. Muna mai addu'an Allah ya sa yanda aka buɗe a sa'a, Allah ya sa mu zo buɗe katafaren wuri da ya fi wannan a sa'a. Alkhairan da ke ciki Allah ya kawo su, sharrin da ke ciki kuma Allah ya kaɗe mana. Muna mai ba shi shawara da sai ya yi haƙuri da jama'a. Yau da goben rayuwa bayan da baya zuwa ƙalubale, sai ya kasance mai haƙuri. Yanda muka zo taya shi murna, Allah ya sa mu dawo buɗe wanda ya fi wannan, a ce mun an buɗe katafaren wani comprehensive da ya fi wannan. Muna mai murna sosai sosai. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana da muke ɗan uwanmu, abokinmu a harkar lafiya. Da Allah ya bashi ci gaba daga kemis ɗaya ya kai ya fara da gado biyu, yau cikin yardar Ubangiji gashi ya buɗe PHC. Muna taya shi murna, Allah ya ƙara arziki, Allah ya sa a haka. Muna fatan Allah ya tsaya cikin lamarin ya zama daga PHC a kuma comprehensive in Allah ya yarda. Sai shawarar da zan baka abokina, na farko dai ba abin da za mu gaya maka dangance da mutane, tunda aikin ka na jama'a ne. A da ana zagin ka, ka sare cewa ba a zage ka ba a da, yanzu ne zagi, yanzu ne za ka sha zagi fiye da da. Saboda yanzu dan za ka ɗan ce ai da MYG bai ba da kati, yanzu ya ƙirƙira kati, ya ƙirƙira kaza, ya ƙirƙira kaza, amma sai an yi haƙuri. Sannan kuma abu na biyu da zan ƙara gaya maka abokina, wasu akwai mara lafiyar da zai zo gurin ka bai ma da abinci da zai ci a gidansa, kuma ga ciwo. Ya ce za ka ce kai, amma za ka tafi gurin MYG, ku tafi ku ce injini ne, ku tafi ku ce injini ne, na tafi kasuwa mun tafi nema. To abin da nake jan hankali a gare ka nan, a tsaya a diba a yin, kada a fasa, domin shi ciwo baya kwankwasa ƙofa, kawai zai zo ne lokaci kaɗan. Kada ka ce ka ajiye namuwa ne bai biyan can ma na mai a'a. In lalura ta zo, a tsaya a diba a sassauta. A yayin da aka sassauta, in Allah shiga lamarin, sai ka ga an daɗe an yi ƙarko gaba ɗaya. Domin ba a fatan a ce lokaci ɗaya mutum ya gama ci. Burin ka ka ci yau, ka ci gobe, ka ai MYG akwai sauƙi, ka ai MYG aikin shi na yi. Ai abun farin ciki ne a gurin mu da kuma al'umma baki ɗaya. Ubangiji Allah ya taimaka, ya sa kuma an fara a sa'a, ba a fara dan a daina ba. Kare ka daga sharrin masu hasada, masu baƙin ciki. Kare ka daga sharrin masharranta baki ɗaya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Abin da zan iya cewa kenan.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko sunana Aliyu Abubakar, wanda aka fi sani da Aliyu Tsoho. Alhamdulillah, wannan rana muna farin ciki ƙwarai da gaske, domin wannan kamar da malamai suka faɗa, ci gaba ne sosai, ba na shi ga MYG ba, ci gaba ne sosai ga mu da kuma al'umman garin Gwada baki ɗaya. Sannan kuma muna ma mutanen garin Gwada da kewaye baki ɗaya, insha Allah, kamar da suka sani, kamar yadda yake daga magabata ko kuma in ce daga manya-manya, aka ce primary health care, wato wani wuri ne na kula da lafiyar mutane a matakin primary level kenan.
To akwai abubuwa guda uku da nake son tabbatar ma da mutane wannan wuri za su same shi kamar inda yake a duniya baki ɗaya. Na farko, akwai abin da muke ce ma accessible. Accessible shine muna mai tabbatar ma da mutane wannan wuri kullum ƙofar shi a buɗe yake, suna da alaka da wannan wuri, za su zo kansu tsaye, ba wani hijabi tsakanin da su. Sannan kuma akwai abin da muke ce ma affordable a primary health care. Affordable yana nufin at any cost zai zama available a wurinsu, za su sami. Kar mutum ya ce, "A'a, idan na je asibiti za a yi kaza, ban da kuɗin kaza, za a ce ai kaza." A'a, akwai abin da muke ce ma affordable a primary health care. To muna mai tabbatar da mutane wayannan abu guda uku: accessible, affordable and available. Available awa daga 7 zuwa 24, wato kwana ɗaya cir. Wannan wuri duk wanda ya zo zai samu service a wannan wuri. Da wannan ne nake kawo ƙarshe, nake cewa Allah ya sanya alheri, Allah ya sanya albarka, Allah ya ba mu sa'a baki ɗaya. Na
To muna godiya ga Allah saboda da muna ƙaramin waje, muna local level, an samu promotion, mun dawo duk wuri za ku shigo ma ku ɗan duba saboda wuri ya kai wuri. Saboda haka muna godiya ga Allah, sannan muna godiya ga sauran supporters suka taimaka suka zo da Kwada TV da sauransu da su producer da sauransu ne. Muna godiya, muna godiya sosai. I wish you guys. Muna godiya.
Farko dai ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya da komai da mutane da wa'anda suka zo suka taya mu murna. Mun gode, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Mu daga nan wa'anda muke aiki tare da shi, mu ɗaya daga cikin masu aiki ne a asibiti. Ba abin da za mu ce sai mu gode ma Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya karo wasu nasarori, Allah ya yarda. Mun gode.
Oh, alhamdulillah, muna gode ma Allah sarki da ya ba mu ikon samun kuɗi wanda muka buɗe clinic, oganmu ya samu dama ya abuga. Muna godiya ma Allah madaukakin sarki da ba mu wannan dama mai albarka, kuma insha Allah damar da aka ba mu saboda wannan aikin lafiya dole sai da natsuwa.
Ni mutunci
Insha Allah za mu ba da natsuwa 100% dan ganin mun taimaki al'umma. Muna godiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka.
Damuwata, haba malam, kaɗan tuna baya, shi yasa mama ta ce min ka nema, to kar ka zage ni. Malama, kar ki zage ni. In dai kana sana'a ka tsira, babu kai babu sata kamar bera. Abokanka dole su jira ka. Zana baka shawara a kyauta, ka dage da kyau kar
Assalamu alaikum. Farko dai ina miƙa godiya ta ga Ubangiji mahalicci wanda ya halicce mu gabaki ɗaya. Ina cewa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ba da bayan nan ina kuma ƙara godiya sauran ƴan uwa, abokan arziki, mutanen da muke zaman kirki da su da jama'an garin Gwada baki ɗaya da suka bani gudunmawa har na kawo wannan matsayi. Ni na sani har ga Allah ba iyawa na ba ne, ba kuma ƙoƙari na ba ne ya kawo wannan matsayi. Allah ne yake ɗaukaka wanda yake so, ya kai shi matakin da yake so, kuma ya ƙasƙanta wanda yake so zuwa ƙasƙancin da yake so. To wannan lamari ba nawa ba ne, na Ubangiji ne. Kuma ba fa yi na ba ne, ƙoƙarin ku ne al'umma. Idan da ba tare da ku da tallafawar ku ba da amincewar ku a gare ni, ba zan kawo wannan mataki ba. A koda yaushe ina ƙara miƙa godiyata musamman ga mutanen garin Gwada wanda suke bani haɗin kai a koda wani lokaci. Ni dai kamar yadda kuka sani, sunana Misbahu Ya Musa Gwada, wanda aka fi sani da MYG. A koda yaushe in aka so a same ni, aka neme ni, za a same ni a wannan asibiti. Da farko mun fara ne da ɗan ƙanƙanin shago. In ban manta ba, na fara sana'an nan ne, na fara aikin nan ne da jalin 30,000. Na zo aka ɗan buɗe ɗan ƙaramin kemis, na samo bashin magani na 12,000 da sauransu dai. Duka dai in ban manta ba, ba su wuce 30,000 ba. Ana nan gradually gradually aka expanding wuri, ya koma an sa bed ɗaya. Daga nan daga nan aka ƙara expanding har ya kai ga ina na mallaki ɗaki. To da iyawan Ubangiji yau gashi Allah ya sa mun mallaki wannan wuri wanda kuma komai za mu iya gudanarwa bakin gwargwado. Ba wai muna ikirarin mu fa ƙwararrun likitoci ba ne, a'a, mu masu kula da marasa lafiya ne kafin a kai ga primary stage, don ba mu ma kai matakin primary stage ba, muna pre-primary. Za mu yi monitoring mu ga abin da ya kamata, sannan mu tura ma na gaba.
Idan muna da ikon kuma da za mu iya bada wani agaji a samu sauƙi, za mu bada. Ina ƙara godiya, ina ƙara godiya. Wallahi ban san me wani irin magana zan faɗi, ban san me zan ce ba, face dai in ce ina gode muku, al'umman garin Gwada, a koda yaushe, a kowane hali, komin ruwa, komin iska, komin sanyi, komin zafi, komin dare, komin rana. Idan aka neme ni, zan zo in ba da tallafi, musamman a fannin lafiya. Kuma ina ƙara miƙa godiya ta ga gidan wannan TV na Gwada TV, wanda yake ƙara tallata mu, yake ƙara ɗaukaka mu zuwa matakin da ma ba mu kai ba. Gwada TV, bakin ƙoƙari, kuna ƙoƙari. Kuma ina roƙon al'umma da ku ci gaba da bibiyan wannan gidan TV, musamman a shirinmu na Lafiya Uwar Jiki, wanda ni nake gabatarwa. Za mu ci gaba da kawo muku shawarwari da hanyoyi na bi wanda za ku bi domin kiyayewa da lafiyar ku kafin ku kamu da cuta. Idan kuma kun kamu da cutar, mu gwada muku yadda za ku nemi magani ku amfana har ku samu waraka da cutar. Ni dai ba zan iya cewa komai ba, musamman ga mutanen garin Gwada. Kuma ina ƙara jaddada ta'aziyya na ga shi wanda muka ɗamfara sunan asibitin nan gare shi, ma'ana Sheikh Yamusa, wanda da shi ne muke intisabin sunan asibitin Sheikh Yamusa PHC and Maternity Gwada. Kuma ina ƙara jaddada godiya na ga ubana a zahiri kuma ubana a baɗini, Sheikh Abubakar Halifa Sadiq, da auren Sheikh Yamusa, da sauran 'yan uwana duka da muke garin Gwada baki ɗaya. A koda yaushe ni ne naku Misbahu Yamusa Gwada, wanda aka fi sani da MYG, nake ce muku bisalam.